Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To yanzu kaga laifin, kaga kuskuren, ƙoƙari ka je ka gyara, komai girman ka, komai kankantar ka.
Mun zana musu layi kuma ga mu ga su ga talakawa, za mu gaya musu hujjojinmu.
'Yan jam'iyyar mu ta APC waɗanda suke 'yan mowa su ne suka yi haka, kuma dama mun gaya musu mun ce za ku faɗar da mu.
Mutanen nan za su fito da maƙudan kuɗaɗe, ku karɓa, kada kuma ku zaɓe su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai ƙarshen tika-tika tik dangane da batun amfani da tsaffin takardun kuɗaɗen ₦200 da ₦500 da kuma ₦1,000, domin kuwa a wannan rana kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukuncin ci gaba da amfani da waɗancan takardu. A yayin yanke hukuncin da kotun ta ce rashin sanar da al'umma da wuri ya saba da dokar babban bankin ƙasa, a don haka kotun ta ce wancan umarni baya bisa doka. Haka kuma tawagar masu yanke hukuncin bakwai sun soke matakin gwamnatin tarayya na sake fasalin takardun kuɗin, suna mai cewa matakin ya ci karo da kundin tsarin mulki na 1999. Idan za a iya tunawa dai, gwamnonin jihohin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara su ne kan gaba wajen shigar da gwamnatin tarayya ƙara, ko da dai daga bisani gwamnonin sun samu mara baya daga wasu takwarorinsu. Sai dai kuma a taba haushe wai bikin magaji baya hana na magajiya, domin kuwa duk da wancan batu al'amuran siyasar ƙasar nan na ci gaba da motsi, musamman batun zaɓen gwamnoni da ake tunkara a ranar 11 ga wannan wata. A nan Kano tuni mabiya jam'iyyar APC ke cewa za su sake shiri domin dai ganin sun samu nasara a wancan zaɓe da ke tafi, kamar yadda Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke cewa.
Duk sanda aka shiga zaɓe kana da kyakkyawan zaton za ka yi nasara, kuma abin da nake so in jan hankali musamman 'yan jam'iyyarmu da sauran al'umma cewar kada sai bayan zaɓe ya faru ka bar guri baka zauna ba, wani ya yi amfani da wannan damar ya yi maka wani ba daidai ba, kuma ka zo kana wane ne mai laifi ba kaza ba ejan. Kowa ya kamata ya jajirce, ya tsaya a gindin akwatinsa, ya bi ta mazaɓa, ya bi ta local gamman, ya tabbatar bai ba da wata ƙofa ba, domin muna da al'umma. Kuma duk abin da ake so a yi, mai girma gwamna da jam'iyya da Gawuna da Garo da dukkanin shugabanni sun yi mana. Ya kamata kowa ya jajirce ya fito, a daina zancen wane ya yi laifi ko wane bai kaza ba. Wannan takau ƙoƙari ake ga abin da aka yi ya faru, wanda ya faru ya wuce, yanzu na gaba ake da buƙata. Zaɓen Gawuna da Garo, kowa ya fito ya jajirce, ya tsaya a gindin akwati, ya tabbata abin da aka jefa shi ya tabbata, kuma in an jefa ba a samu wata ƙofa ta magudi ba, da yadda Allah za a ci zaɓe in Allah ya yarda. Kuma dama haka jarabawa take, duk sanda ka same ta ka yarda da ita, domin zaɓin Allah shine fiye da kowanne. Kuma muna da kyakkyawan zato Allah zai ba mu gwamnatin jihar Kano kamar inda Allah ya ba mu gwamnatin tarayya, duk da abubuwan da aka yi ta yi a baya. Kuma na so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano za mu sake jajircewa, ba abin da ya karya gwiwan mu, fitowa za mu jajirce mu tabbatar cewar an yi nasara a wannan zaɓe. Saboda haka a ajiye maganar wane ya laifi ko wane ya kaza ko ba ejan ko ba kaza. To yanzu kaga laifin, kaga kuskuren, ƙoƙari ka je ka gyara, komai girman ka komai kankantar ka, bi ka tabbatar kuma ka tsaya ka fito ka jajirce. Wannan ita ce abin da ya kamata a yi. Kowa ya fito ya zaɓi jam'iyyar APC ranar 11 ga wata, rana Asabar, kuma Allah ya ba Gawuna da Garo da dukkanin 'yan majalisar mu guda 40.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, jigo a jam'iyyar APC Kano. Siyasar Kanan da ana ganin ta ɗauki wani sabon yanayi, musamman da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC ke cewa wajibi ne sai an kwance rigiza an sake shiri tun gabanin aski ya zo gaban goshi. Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa na cikin masu wannan ra'ayi.
In taya mai girma gwamna cin zaɓen mu da mu 'yan Kano gaba ɗaya da 'yan Najeriya gaba ɗaya cin zaɓen mu na Najeriya. Kuma wannan zaɓe da zai zo, insha Allahu, da izinin Allah shi ma za mu lashe zaɓen mu gaba ɗaya da na 'yan majalisu na jiha da na gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Damuna baki da mugunta, mun tabbatar in Allah ya yarda alkhairi ne yake tattare da mu, saboda mun san mutumin nan ayyukan da ya yi da irin tagomashin da ya ba al'umma shi za a ɗora insha Allahu.
Wani irin ayyuka ne?
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Gawuna menene bai yi ba?
Ai misali zaki ba mu ɗaya biyu ga misali.
Wayo Allah, ni ai idan na ce zan tsaya in baka misali, wallahi tallahi sai in kwana mu wuni ban gama.
To amma fa a gefe guda fa inda rigimar take, akwai 'yan takara da suka faɗa a jam'iyyar ku ta APC, suna ganin cewar gwamnatin jihar Kano bata taimake su ba, don haka su ma wannan zaɓen da za a yi na gwamna za su naɗe hannunsu, ba za su zo su kawo ɗauki ba.
A'a, wannan duk magana ce ta mutane da sharance-sharancen mutane.
Wala Allah fa kamar an ga haka fa karamar hukuma ke ta Tarauni, duba da ana zargin shugaban karamar hukuma ya kare ɗan majalisar tarayya.
Wallahi duk wanda ya wa Habu Zakari PA ya masa wannan sharu, Ubangiji sai Allah ya saka masa. Su suka dinga cewa a zaɓi Kwankwaso a sama, a zaɓi ɗan takara a ƙasa na majalisar tarayya.
Na wata jam'iyya?
Na jam'iyyar mu ta APC. Suka dinga cewa a zaɓi Hafizu Kawu, a zaɓi Kwankwaso. To akan me yasa kuma sai da na gaya musu na ce billahi lazi in kuna haka za a faɗi zaɓe saboda
Wai kina so ki ce 'yan jam'iyyar ku ta APC Kwankwaso suka yi a zaɓen shugaban ƙasa?
'Yan jam'iyyar mu ta APC waɗanda suke 'yan mowa a gurin Hafizu Kawu su ne suka yi haka. Kuma dama mun gaya musu mun ce za ku faɗar da mu in kuna haka. To gashi nan Allah ya nuna musu. Saboda haka wallahi gaba ɗaya duk ku fito ku rufa wa kanku asiri, a yi rubdugun ƙuri'a akan Habu Zakar PA.
To sai dai Mariya Aliyu Darmanawa na faɗin hakan ne gabar da muka jo Comrade Ahmad Dauda Lawan na ƙara kira ga al'ummar Kano da su sake baiwa jam'iyyar APC dama.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'ummar jihar Kano a bisa zaɓe da aka yi, suka fito suka ba mu haɗin kai, muka tabbatar mun zaɓi mai girma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu a jihar Kano, wanda alhamdulillah haka muna godiya ga mai girma gwamna. Wannan jajircewar mai girma gwamna ce, jajircewar al'ummar jihar Kano ce. Haka muke ƙara kira ga al'ummar jihar Kano su fito su ƙare mana kara da halacci ranar zaɓe, su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin Nasiru Yusuf Gawuna goga ne, ya san aiki. Ba don komai ba in aka zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna babu abin da za a zo a dinga tunanin ya za a iya fara shi, domin mai girma dubuti gwamna ya san aiki, kuma mutumin nan bawan Allah nan kowa ya riga san irin ƙoƙarinsa da yanda yake ganin ya iya mu'amala, domin jihar Kano jiha ce da take da buƙatar a samu gogaggen ɗan siyasa kuma mutumin da yake da alaka da kowane ɓangare. Mai girma dubuti gwamna ba shi da rigima da ɓangaren malamai a jihar Kano, ba shi da rigima da ɓangaren attajirai. Mu kanmu al'ummar jihar Kano kowa ya riga yana da kyakkyawan zato in aka ba da Nasiru Yusuf Gawuna za a fitar da a'i daga rogo. Da haka kin yin hakan zai iya komar da mu baya a jihar Kano.
Bahaushe yana cewa wai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Eh to ai al'ummar jihar Kano kowa ya riga ya san cewa jihar Kano jiha ce da ta iya siyasa. Za a iya zaba duk wanda kaga an kada shi, maybe yana da matsala da al'ummarsa ne, maybe kuma wani kaddara ce ko kuma wani yanayi da muka tsinci kanmu wanda ba sai mun zo mun faɗa yanzu ba. Amma ina mai tabbatar ma aka zo zaɓen gwamna ba wani sabon abu ba ne, al'ummar jihar Kano za su fito su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin sa Murtala Sule Garo, domin a 'yan takara babu wanda suka haɗa 'yan takara nagartattu masu quality kamar wayannan bayan Allah. Muna tabbatarwa in suka zama gwamna da mataimakin gwamna za su fitar da al'ummar jihar Kano daga cikin halin da ƙasa take ciki, sannan kuma daman sun san aikin ɗora kawai za su yi. Duk wanda za a nemo kamar yadda na faɗa magana ce ta ya za a koma baya. To in Allah da jihar Kano ba ta koma baya ba, jihar Kano jiha ce da muke sa rai in Allah da ci gaban da ta samu a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ninkawa za ta yi a gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, mashawarci kan ayyuka ga gwamnatin Gandujiya a ƙaramar hukumar Taraunin da har ila yau matashi Auwalu Bala Inuwa ya shigo da tallata Honorable Abubakar Zakari PA a takarar majalisar jiha.
Sakamakon rashin jagoranci da inganci na jagororin, amma Allah ya ina haƙurtar da al'umma da masoya, zaɓe na gaba in ya zo mu daure mu ba wa Abu Zakar ƙuri'a, mu zaɓi Gawuna. Wallahi Gawuna da alheri a tare da shi. Abu PA alheri ne a Kano. Abu PA shine dan majalisar mu wanda har gobe muka yi a majalisar jiha da ba za a ƙara ba wajen.
Amma fa ana zargin cewar faduwar dan majalisar ku na tarayya kamar da sa hannun shi.
A'a, ba wannan zancen, halin su ne ya bambanta. Wannan ya fara siyasa daga grassroots, wannan kuma ta sama ya faɗo.
Waye faɗo ta sama?
Eh to shi mai gidana ake nan, shi ne ya faɗo ta sama.
Waye?
Kuma da Hafiz Kawu Tarauni. Kuma a kansa ba za mu ba jam'iyya ba, muna jam'iyya ko ba mu yaƙe shi ba, mun dangwala ma ƙuri'an mu, amma kuma baka taimake mu ba.
Rashin taimakon ku da bai ba ne wal Allah ya sa ku kai mai zagon ƙasa kenan.
Ba zagon ƙasa muke mai ba. Habu wallahi bai ce taɓa cewa mu yaƙi Hafiz Kawu ba. Habu masoyin Hafiz ne.
Amma me ya kada ku?
Masoyin Hafiz ne. Rashin adalci da ƴan jari hujja suka kana ɗaya shi a jagoran tafiyar Hafiz Kawu.
Amma fa an ce fa a Tarauni ba taɓa ɗan majalisa kamar Hafiz Kawu ba wanda ya aiki kuma ya jika makoshin 'yan jam'iyya da 'yan karamar kuma Tarauni.
Haƙiƙa tun da aka Allah ya halicci karamar hukumar Tarauni kuma da Hafiz Kawu babu ɗan majalisar da ya aikin sa. Dalilin aikin ne ma ya saka aka bashi OON, amma matsalarsa ɗaya, ka san mutum ajizi ne baya kuskure, ya iya taimakawa mujahidan yaƙin sa na farko, mutanen da suka bi shi ba dan kuɗin sa ba, ba dan halin sa ba, ya biyo masu riga da stati.
Ka ce dan uwanka ne, amma kuma ba za a ga kana jajinta abin da ya faru gare ku ba.
Na yi jaje, na yi bakin ciki, to amma ya za a yi kowa ya zo in an taimake ni a ga me aka yi min.
Kenan faduwar sa da sa hannunka.
Babu sa hannuna wallahi.
Ka zaɓe shi.
Na kwana ne ina liƙa masa a garin nan, ina da bidiyon abin nan.
To yanzu me mafita kenan?
Me mafita shine ya koma ya koyo siyasa daga ƙasa.
Awwalu Bala Inuwa kenan, matashi daga APC ƙaramar hukumar Tarauni. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen jam'iyyar ta APC, amma yanzu bari mu leƙa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da ita ma ke ci gaba da nata shirin wajen ganin laya ta yi kyawun rufi. A wannan rana dai mun samu bakuncin Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, wato zababben ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, wanda ke bayyana manufofin da ke akwai ga al'ummar waɗancan yankuna.
Za mu tsaya a majalisa mu roƙa ga abokan aikinmu kuma mu gaya musu matsalolin yankinmu, musamman abin da ya shafi ilimi da ruwa da asibiti da kuma ƙananan hanyoyi da za su haɗa ƙauyukanmu gabaki ɗaya. Wannan su ne babban matsaloli a yankunanmu.
Wala'alla wani sai ce mai al'umma suka kalla suka ce wala'alla bari su canji su kawo Dr. Gali Mustapha.
To, sun duba abu biyu. Na farko dai Allah Ubangiji shi ya bada wannan mulki, shi ya kawo wannan canji. Amma al'umma sun zaluntu kuma sun yi addu'a Allah ya kawo musu canji, kuma Allah ya amsa addu'arsu. Sun duba na farko wadda yake kan wannan mulki bai yi abin da ya kamata ba kuma shekara 8. Kafin shekara 8 kwamishina ne shi na kuɗi. To wannan shine mutane suka duba mutumin da ka bashi shekara 8 bai taimaka ba, bai yi abin da ya kamata ba, kuma yaushe za ka ƙara bashi wata shekara 4? Sai suka tunanin su kawo mutanen da ya kamata suke ganin cewa za su iya ƙoƙartawa su kawo musu abin da zai kawo ci gaba. Wannan kuma sun duba asali namu da kuma tarihinmu da kuma damar da muka samu muka taimaka ma al'umma.
Mu je ga zaɓen gwamna da ake tunkara a ranar 11 ga wannan wata da muke ciki. Jam'iyya mai mulki ta kalli kurakuranta, ta sa bel, ta shirya. Ya ake kallon wannan zaɓe zai kasance? Ana ganin kamar zai fi naku wanda kuka yi nasara a zafi.
Ba lallai ya fi zafi ba, amma dai ita jam'iyya mai mulki yanzu babu inda za ta je, kuma zan gaya maka dalili. Domin a shekara 8 ba ta yi abin da ya kamata ba. In na baka misali yanzu, in ka ɗauko Albasu, an rufe makarantar mata ta Albasu, an rufe makarantar science Gaya shekara da shekaru, kuma duka kusan makarantu da suke Kano ta Kudu an rufe waɗannan makarantu. Saboda haka mutane sun farga, 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta, ba za su yadda wai wata gwamnati ta ƙara zuwa a kafa wata gwamnati ta APC ba.
Zababben wakilin ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu kenan, Dr. Gali Mustapha Tijjani Fandana, jam'iyyar NNPP. Kuma jam'iyyar ta NNPP na ci gaba da nuna farin cikin ta kan abin da ya faru na samun mafi rinjayen 'yan majalisun tarayya a jihar Kano. Kuma cikin masu jinjina wa jam'iyyar akwai Alhaji Abubakar Yahuza Gama, mai lakabin Zannan Kwankwasiya.
Gaisuwa ga ainihin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a bisa nasara da muka samu a zaɓuɓɓuka da aka yi, musamman na shugaban ƙasa, wanda kowa ya ga irin kuri'a da mai girma jagora ya samu a wannan jiha, wanda ta tabbata da yanzu cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine yake riƙe da ragamar siyasar wannan jiha tamu da ma sassan Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma ina murna ga ainihin 'yan majalisar mu na tarayya, wannan ƙananan hukumomi na masu albarka da aka samu nasara, da sanatocin mu masu albarka, muna musu fatan alkhairi, kuma insha Allah za a amfani wannan nasara tasu. Muna musu kyakkyawan zato, insha Allah ba za su ba mana ɗakunya ba. Sannan kuma muna godiya ga ainihin al'umma tamu da suka fito da kwarkwata suka mana ainihin wannan gudunmawa suka aka samu wannan gagarumin nasara. Domin muna kuma kira ga ainihin al'ummar jihar Kano baki ɗaya da a fito ranar Asabar 11 ga wata uku nan da muke ciki, a zo a zuba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a, a lullunka ƙoƙarin da aka yi ya fi ma wanda muka yi a wannan zaɓe na farko, da su da 'yan majalisar mu guda 40 da suke faɗin wannan ranar hukumomi 44, domin Kano ta dawo hayyacinta. Kowa ga irin halin da muke ciki yanzu. To wannan nasarar ta ɗan takarar mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakin su Kwamar Aminu Abdulsalam da 'yan majalisun mu baki ɗaya, to shine za a zo a aiki a dawo da jiha kamar yadda aka same ta lokacin da Injiniya Musa Kwankwaso ya mulki.
Alhaji Abubakar Yahuza Gama kenan, guda cikin jagororin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. A ƙaramar hukumar Bunkure ma dai mun jiyo matashi Balaraba Ozil na godiya ga al'ummar yankunan Rano, Kibiya da Bunkure bisa mayar da Honorable Kabiru Alhassan Rurum kujerar majalisar tarayya.
Da wannan nake samun dama nake godewa talakawan yankin mu na Muko Kifiya, musamman 'yan daraja da suka yi da musayar dattijawa na Allah da mutane masu kima da masu mutunci.
Wanda suka ba da gudunmawa 100%, domin duk wanda ya ba da gudunmawa kan yaƙin neman zaɓen Kabiru Alhassan mutum ne wanda yake kishin al'umma, yake kishin talakawa, wanda kuma ya cika da Kabiru Alhassan kuma marasa kishin al'umma. Da haka da dama an yi walƙiya mun ga wasu waɗanda burin su ya za a yi su samu mulki, ba su da budurci komai ba, ba su da cin amana komai ba. Na faɗa muku wallahi yankin da muka ke dama, na faɗa muku ba tun yanzu ba, tun kafin mu shigo zaɓe na ce kun ga duk inda Allah iya shi ita zaɓe da ƙuri'a mai ɗimbin yawa. Ko sauran bayani zan yi bayani zan muku dalla dalla za ku gane bayanan na. Amma duk da wannan talakawa ku na fitin jina 100% idan ku gane kuka fito kai kishin yankin ku, kuka kishin wani ke taimakon yankin ku, kun ga za ku gane waɗanda ba son ku suke yi ba. Dama na faɗa muku musamman a nan Bunkure, wanda yake ta zai kawo Bunkure, kawo Bunkure, wallahi ba zai iya ba. Ku duba gani ko maza ƙasa ko akwatin sa bai kawo ba. Daman kawai ike ne yaƙin kura ne dan kuma ba su yi amfani ba. To da haka sai a zo kuma za a yi lissafi a gani waye a sama. Kai yanzu mutumin da idage ka biya alasarin izama ko kuma wanda bai dage ba, waye ne ifi mutunci a idan talakawa? Wannan ida musu ya ga bayan ka biya alasarin mai hujjarsa a wannan yanki namu? Kaga hujja ce ta yaƙi ne dan bara ikasar wannan yake taimakon al'umma mu, yake taimakon al'umma wannan yanki. To da haka mun yi walƙiya mun gano ka da ka yanzu mun zana musu layi, kuma ga mu ga su ga talakawa, za mu gaya musu hujjojin mu, za mu gaya musu cewa ba masoyan su ba ne, kuma da kai mun za layi mu da ku wallahi sai dai ku kasa siyasa da yadda Allah kuma Kabiru wallahi shine ubangidan ko kuna so ko ba.
Balaraba Ozil kenan, matashi daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ma dai ta sai Sani Dan Hajiya da ke zaman hadimi ga Sanata Barau Jibrin. An jiyo shi na yin tasa godiyar ga al'ummar arewacin Kano bisa sake sahalewa Sanata Barau Jibrin.
Ni'imar da Allah ya mana ta cin zaɓen mai girma Sanata Barau Jibrin karo na uku sanata a Kano ta Arewa, mun ji daɗi wannan abin da al'ummar Kano ta Arewa kuka yi. Muka yi kiraye-kiraye kan zaɓen nan, muka ce ku dubi irin ayyukan da mai girma Sanata Barau Jibrin yake muku, zai riɓanya muku. Kuka ɗau alkawari, kuka yi zaɓen nan, kuka fito manyan ku da yaran ku, iyaye da yara, 'yan mata da samari, aka fito aka zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan abu da kuka yi mun ji daɗi. Mai girma Sanata Barau Jibrin irin abubuwan alkhairin da ya yi zai ninninka, musamman ma ku ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya bashi babbar kujerar da tafi wannan mukami a can majalisar tarayya, domin ya zo ya ci gaba da hidimta muku. Dama shi bawa ne a gare ku, ɗa ne a gare ku, domin ya hidimta muku ku ji daɗi. Wannan abubuwa na alkhairi da mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi mun ji daɗi. Kuma wannan zaɓe da aka yi na ƙasa, Ubangiji Allah isa ya zama alkhairi ga ƙasarmu da jihohinmu. Ina ƙara kiran 'yan jam'iyyar APC ku fito manyanku da yaranku, zaɓuɓɓuka na gaba a zaɓi jam'iyyar APC.
Ba wai ga ta sai Sani Dan Hajiya ba, shi ma dai wakilin Gwale a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, ya shigo da ƙara kira wajen mara baya ga jam'iyyar ta APC.
Babu shakka wannan nasara tamu ce duka 'yan Najeriya baki ɗaya, domin 'yan Najeriya sun daɗe suna roƙon Ubangiji ya zaɓa musu abin da zai zamanto alheri a gare su. To wannan zaɓin shine zaɓin Allah, domin zaɓe ne da aka yi shi wanda a tarihin ƙasa Najeriya ba a taɓa yin zaɓe makamancin wannan zaɓen ba. Shine zaɓen da aka zo aka yi shi a lokacin da kowane ɗan takara da kowace jam'iyya ba su samu damar fito da kuɗaɗen da za a yi amfani da su a wajen harkar zaɓe ba. An yi wannan zaɓe ne lillahi billahi, 'yan Najeriya kowa ya fito ya zaɓi abin da yake shine ra'ayinsa. Kaga wannan yayi nuni da cewa Allah ne ya amsa waccan addu'ar da 'yan Najeriya suke ta yi a baya, shi yasa aka shiga zaɓen ba tare da kuɗaɗe ba, kuma Allah ya yi hukuncinsa. Da wannan nake kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya, tunda mun roki Allah alheri, Allah ya nuna mana menene alherin nan. Alherin nan shine jama'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Don haka a zaɓen gwamna ya kamata duk ɗan Kano da masu kishin Kano da 'yan Najeriya ma baki ɗaya mu fito kwai da kwarkwata mu zaɓi 'yan takarkarun gwamnonin da jama'iyyar APC ta tsayar da 'yan majalisun jihar mu na Kano guda 40. Domin wannan shugaban ƙasa da muka zaɓa, dole sai mun zaɓa masa abokan aikinsa, 'yan jam'iyyarsa, wanda zai ji daɗin yin aiki da su don ganin cewa an kawo wa Najeriya ci gaba mai ɗorewa. Kuma wannan nasara da muka samu ba tare da an ba wa kowa ko sisin kwabo ba ya nuna cewa Ubangiji ya shiga cikin lamarinmu, mu jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Don haka nake ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano kwai da kwarkwata da mu fito mu zaɓi jam'iyyar APC don mu ƙara saladan.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, wakilin Gwale a zauren majalisar dokokin Kano, wanda a ƙaramar hukumar Kumbotso Mademi ko mai gidan kallo ya shigo da nasa hangen game da sabuwar gwamnatin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Jama'a suna ta faman addu'a Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a wannan zaɓe da aka yi na shugabannin ƙasa da sauran 'yan majalisu. To alhamdulillah, Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Jama'a, muna kiran ku da ku rinka Daɗa addu'a kuma Ubangiji Allah ya daɗa ƙarfafa masa yadda zai kula da matsalolin da take da shi a ƙasar nan. Kuma tafiyar Bola Tinubu ba irin tafiya ce irin ta baya da aka yi ba, shi akwai tausayin talakansa. Kuma insha Allahu wannan jam'iyya tamu ta APC, in Allah da Tinubu zai kawo mana ci gaba a cikinsa.
A baya ana jin ku kuna tallata 'yan majalisun ku wanda aka yi zaɓen sa ranar 25 ga watan nan da ya gabata, sai kuma aka ga sakamakon abin wala Allah ya saba abin da kuka zato. Shin me kake gani ya jawo haka?
Ita guguwa an ta riga ta zo aka yi addu'a aka ce Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi, to da wanda yake kai da wanda kuma ma bai taɓa yi bai tsaya a wannan abun, guguwa ta zo za ta tafi da kai. Kamar in ka tuna akwai 'yan majalisar mu da dama wanda yake suka riga suka yi mutum. Mu ma a wannan lokaci ba wani zami ba, mutum zami. Kuma wannan ma da muka yi Bola Tinubu ya ci, ba wai jam'iyyar muka yi ba, cancantarsa ce ta sa muka yi shi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma shi ma cancanta ce. Muna kira da 'yan ƙananan hukumomi 44 da su zo a yi tafiyan nan ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma mai cika alkawari, kuma ya tara mu ya gaya mana in Allah da duk irin yarfa da ake yi na cewar wai in wane ya ci zai yi kaza, in wane ya ci kaza, duk yarfa ne irin na siyasa. Wannan tafiya da zamu, Nasiru Yusuf Gawuna gwamna mai jiran gado, bi iznillahi ta'ala, in Allah da ka saurara ka gani, ƙananan hukumomi 44 nan Allah da Nasiru Yusuf Gawuna ne zai cinye ta. Naziru Zakar Sheka shine jagora na ƙaramar hukumar Kumbotso da Hassan Garban ƙauye Farawa. Insha Allah wannan local government za ta kawo maka kujerarta kamar inda sauran ƙananan hukumomi suke da jajirtattu irin su. Kuma a ƙarshe muna kira ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, taimakon nan dai da yake mana, Shekar Madaki tana buƙatar wata transformer da take ƙofar gidan dagaci Shekar Madaki da kuma wacce take layin ɗan talla, muna buƙatar da a zo a gyara mana.
Miko mai gidan kallo kenan na jam'iyyar APC, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Nasiru Babakato ya shigo da makamancin waɗancan kalamai na tallata ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Muna gode wa al'ummar Najeriya, musamman malaman addinin musulunci, inda ko ji hankalin musulman duniya, musulman Najeriya, a fito a yi musulun musulun ticket. Muna gode muku da wannan, muke godewa al'ummar Najeriya. Allah ya sa zaɓen Tinubu da aka yi zama alheri. Allah ya Ubangiji ka taimake mu a jihar Kano a zaɓen su Yusuf Gawuna ya zama alheri a jihar Kano, domin dukkan capacity, duk daraja ɗan adam Nasiru Gawuna ya cika ta, domin wallahi Gawuna ya fi Abba. Da haka muna kira ga al'ummar Kano, mata, maza, matasa, malaman mu, a yi addu'o'i na zaman lafiya. Allah ya ba wa Gawuna Garo jihar Kano, domin shine masarar jihar Kano. Wayannan mutanen wallahi wasan jihar Kano.
Wai da me Gawuna ya fi Abba ne? Ko da yaushe kuna cewa ya fi Abba, da me ya fi shi?
Ina tabbatar maka wallahi Gawuna ya fi Abba cancanta, Gawuna ya fi Abba capacity da iya shugabanci da iya mu'amala da al'umma.
Da ka zo wannan gaba, batu ake na ya riƙe karamar kuma Nasarawa har karo biyu, ya riƙe kwamishinan ayyukan noma, kuma shine mataimakin gwamna. Wai me za a daga a ce yau Gawuna ne ya kawo a ƙarƙashin ikonsa ga misali?
Ai alherin da Gawuna yi a cikin ko Gwale, da alherin da Gawuna yi a kwamishina da yi, da alherin da Gawuna yi a zuci gwamna da yi, shine Allah ya daga darajarsa zai masa gwamnan jihar Kano. Domin da a ce bai abin alheri ba, wallahi bai kai haka ba. Yau ka je ka tambayi Abba da ya kwamishinan ayyuka a ko Gwale, me ya ka ko Gwale?
Amma ga misali, me da me kuka gani wanda kuke kwaikwaya lokacin yana kwamishinan ayyuka? Ga misali, an yi fagadoji wanda duk ofishinsa aka yi.
Gar da kana nan a jihar Kano ba ta gana wata ce ba ta amfani irin Nasarawa ba, Alhaji, ba gangosan da ake yi.
Amma kaga gosulan da aka yi a baya wanda kuma yanzu ba a yi.
Magana muke yi, Alhaji, magana Abba ba abin da a jihar Kano ba a yin sa.
Amma kuma kamar alamu na nuna al'ummar Kano sun nuna shine zaɓin su ga misali, tunda mu wai zaɓen baya da ya gabata ga misali.
Ana tabbatar maka a Kano ba Abba.
Sai dai kuma Nasiru Baba Kato na faɗin hakan ne daidai lokacin da Alhajiji na guda ke wani karatun baya dangane da siyasar wannan jiha.
Ba wani mutum da zai yi laifi mu kasa gaya wa talakawa. A 2019 aka zargi masu manya-manyan kujeru suka je suka shiga Nasarawa suka yi saba wa dimokuraɗiyya, amma a ce yanzu wani mutum ya zo ya yi irin wanda ya fi wannan laifin ma, a ce a cikin wa'annan dai wani daga cikinsu ya tashi ya tafi beli. Ina amfani da wannan dama, ina godiya da jami'an tsaro, ina gode wa CP na jihar Kano, ina gode wa AIG na jihar Kano, ina gode wa Director SS, duk wani mai farasasal na harkar tsaro ina gode masa, ina gode wa alƙalai 'yan aljanna, alƙalai 'yan albarka, alƙalai masu tsoron Allah.
Ko wala Allah cewa aka yi kalubalen da yake gaban ku, sun ce ba kun shirya, su ma sun shirya na ganin cewa sun ga kurakuran su za su gyara.
Wanda ya dogara da Allah, wanda ya yadda da cewa ba zai sa hannu ya rinka dumbuza kuɗin ma'aikata ba, ba zai sa hannu ya rinka dumbuza kuɗin 'yan fansho ba, ba zai rinka yi wa 'yan adaidaita sahu ƙalubale ba, kasuwanni ba zai rinka yi musu shago a gaban shagunan mutane ba. Wannan abubuwa shine abun takaici, kuma duniya ta sani.
Da Ganduje da wanda ya bawa takara ana zargin halayyarsu ɗaya, ɗabi'arsu ɗaya. Da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, halayyarsu ɗaya, ɗabi'arsu ɗaya. Saboda haka mutanen jihar Kano, kada ku yi kuskure ko akan kan kifi, ko akan kwakwan manja, ko akan awara, ko omo, ko sabulu, ko taliya, ko zani, dukkanin ku kakuyi wannan kuskura. Gashi ma an ce a ci gaba da karɓar kuɗaɗe, mutanen nan za su fito da maƙudan kuɗaɗe. In ji mu fitahu AG Abdullahi ya ce ku karɓa, kada kuma ku zaɓe su, saboda wa'annan mutanen sun hana ilimi ya zauna lafiya. Wa'annan mutane wannan lokacin ne ya kamata a nuna musu irin laifuffukan da suka yi wa talakawa a jihar Kano, saboda wa'annan mutanen ba su taimaki talakawa ba. Idan kuka zaɓe su, wallahi halayya da ɗabi'ar da za su yi ta gwamnatin da ta shige sai kun ɗanɗana kuɗa ku. To kada wanda ya zaɓe su, mai girma Sanata Barau, kada ka kuskura ka shiga shigifa wa'annan mutanen. Zo mu haɗu mu kayar da su, ka zama kai ne jagoran APC a jihar Kano.
Tsohon SA makabarta kenan Alhajeji na goda daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga ma'abocin wannan shiri Hafizu Bakane Gayawa bisa angon cewa da zai yi a wannan Asabar da misalin 11 na safe a unguwar Rangazare mun dan Maliki layin gidan mai unguwa. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.